Littafi Abota kashi na huɗu, alhamdulillah. An fito da su kuma suka tsaya. Alhaji, ya kamata fa Suhaima ta yi wa iyayenta addu'a. Hajiya, baki ga halin da take ciki bane? To bari ana ƙara duba ta. Ɗakin ta koma kuwa tana watsa mata ruwa, nan kuwa ta farka. Littafi da ya gabata, wato Abota kashi na uku, inda muka kwana kenan. To a halin yanzu za mu ci gaba cikin kashi na huɗu. Sadaukarwa ne ga abokaina kuma aminai na gari. Haka zalika tukuici ne kuma kyautarwa ga duk waɗanda suka ƙulla abota don Allah. Mamma, don Allah, mafarki nake yi ko? Mamma, don Allah ku ce min mafarki ne, kar ku ce da gaske ne, ku taimaka min, kar ku ce min iyayena sun mutu. Ta ɗago ta suka yi waje. Suhaima, ki haƙuri, ki haƙuri, ki je ki wa iyayenki addu'a. Da ƙyar ta iya ƙarisawa ta buɗe fiskokinsu. Wani sabon kuka ne ya kubuce mata. Me yasa kuka tafi? Me yasa kuka tafi kuka bar ni? Me yasa kuka bar ni lokacin da na fi buƙatar ku? Mutuwa, me yasa ba za ki haɗa da ni duka ki ɗauka ba? Kuka take yi sosai da sosai da sosai da sosai, babu sassauci. Duk wadda ke wurin sai da ya tausaya mata. Shatu ne ta zo ta samu ta iya ta ɗago ta, ta rungumo ta, saboda za a tafi da gawar ɗin ne. Sista, ki ce su bar min gawan, dan Allah kada su raba ni da iyayena. Da ƙyar aka samu aka raba ta da gawarwakin nan, suka tafi suka kai su makwancin su na gaskiya. Aka fara shigowa gaisuwa. Duk wani mai imani idan ya ga Suhaima zai tausaya mata. Lokaci ɗaya ta lalace, ta zamo kamar ba ita ba. Duniya kenan. A haka aka ci gaba da karɓan gaisuwa har aka yi addu'an uku, sannan gida ya watse. Amma dai Suhaima babu in balle in ta zamo kurman dole, magana ma ba ta yi. An yi addu'an bakwai, yadda kowa ya kama gaban shi, su kaɗai suka rage. Suhaima kullum cikin zaman ɗaki take yi. Buɗe ƙofa aka yi, mammace ta shigo ta ce, "Ku fito, abban ku na son magana da ku." Da ƙyar Shatu ta samu ta jawo Suhaima suka fito. A haka suka zauna, bayanin komai ya mata kafin tafiyar iyayenta, da zoben da mahaifiyarta ta bayar a saka mata, da kuma duk wani kadarori da mahaifinta ya mallaka da ya bayar a ajiye mata, sannan kuma da masallatai da duk wasu abubuwa da ya gina da abubuwan da duk ya yi, komai na mallakin mahaifinta sai da Abba ya sanar mata kamar yadda ba mahaifin ya bayar. Albarka suka sa musu, sannan suka wuce ɗaki. A ɓangaren Usman kuwa, ya yi ta kiran wayan Shatu ba ta ɗauka. A wani ɓangare ya ji labari a wurin Bilki da Halima. Har gida ya zo musu ta'aziyya, ya koma inda ya ɗauko Bilki da Halima, suka zo suka yi ta'aziyya, suka kwana, washe gari suka koma. Sai da suka yi wata ɗaya a gida kafin su koma sukul, kasancewar jarabawar su ya matso. Mazid da kanshi ya mai da su tare da yi musu nasiha. Ɗakin su suka je suka gyara ta, suka san abin yi. Tunda suka dawo Suhaima ta saki ranta, tunanin nan dai ta daina. Satin su uku da dawowa suka fara exam, sun mai da hankali ɓangaren karatu. Shatu kan dai kullum dai ba abin da ke raba ta da Usman ɗinta, tun da shi ya riga ya gama yanzu. Akwai ranar da suna hira ta tashi gaba, ta sa shi a gaba da kuka, wai yanzu shi kenan idan ya tafi ba zai dawo ba. Da ƙyar ya lallashe ta, ya ce mata ba zai taɓa barinta ba, zai yi wa iyayen shi maganar ta sosai. Ta ji daɗin haka, fatan ta Allah ya bar su tare, amin. Ita ma Suhaima wani irin so na daban Majid yake nuna mata, wadda hakan ya sa ta fara mantawa da damuwar da take ciki. Satin su biyu suka yi exam, ranar da suka kammala kuwa murna ba a magana. Abdulmajid ya zo ya ɗauke su, inda ya tarar da Usman da Shatu na hira. Sai da suka gaisa sannan ta masa bayanin waye Usman, shi ma ya ji daɗi don yana son abin da ƙanwar shi take so. Da ƙyar suka gama komai, suka kwaso kayansu, suka yi sallama, mota suka shiga suka kama hanya tare. To sai dai mu ce Allah ya tsare. Abota kenan kashi na huɗu, wanda ya samu rubutowa daga Aisha Muhammad Mu'azzam. To shi kenan. Bayan tsawon lokaci da suka ɗauka sun isa gida, nan fa hankali ya gama komai, suka ji wani yanayi. A hankali rayuwa ta ci gaba da mulmulawa da sauyawa da gungurawa. Bayan isan su gida ne sai take jin wani irin yanayi, gani take tamkar za ta ga iyayenta, amma shiga da gida da ta ne da ta ga babu su yasa ta fara ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da haka ta samu nutsuwa da sauƙi a zuciyarta. Cikin gidan suka nufa ɗaya baki ɗaya da kayayyakinsu, saboda hutun season ne. Iyayenta da murna suka tarbe su, suka musu sannu da hanya. Ɗaki suka je suka kai kayansu, suka fito suka gaisa. Bayan sun je sun yi wanka, suka zo domin cin abinci, aka yi sallah. Suna cin abinci suna hira. Daga haka Suka kammala a wurin zaman da suka zauna suke ta hiransu a falo suna kallo. Kaga autana, yanzu dai an girma, wannan dawowa ba a shigo gida da gudu ana faɗar mamma mamma. Eh mana mamma, yanzu kan dai na girma. Daga haka suka ci gaba da hira, inda Majid ne ya fara tashi ya nufi ɗakin shi. Bai daɗe ba ya kira Suhaima ta zo, sai da ta ɗan ɓata lokaci kan ta tashi gudun kar a gane ta. Sista, ina zuwa. Ina zaki je kuma haka? Ɗaki zan je, amma yanzu zan fito. Bata jira amsar ta ba, ta wuri gefen ta yi ciki gefen mamma ta koma. Kin san Allah mamma, wurin ya Majid za ta je. Ke ɗin da muna zaune har kika ke ɗin da muna zaune da ke anan ne kika san inda za ta je? Baki sani ba ne. Don haka ko lokacin da muke makaranta in suka fara waya sai dai na yi bacci har na farka ba su gama ba. To auta yar gidan mamma, ta kwantar da kanta a kan cinyar momi. Mamma, wai ina ma daɗi ya je ne? Yana gidan su uncle ɗin Suhaima kan maganar auren su da Majid. Yanzu sai ya zo mu san abin da suka yanke a kai. Ke ma tare da naki za a haɗa, ni kuma mamma? Eh mana, so kike a bambanta? A'a, kawai dai na yi mamaki ne mamma. Eh, idan baki da saurayi ba. Wai idan ba da saurayi fa mamma? Ai na san kina da shi ma, an faɗa ai. Kamar daga sama ta ji, wai tana da shi ai mamma. Kai yaya Majid, waye ya gaya maka? Mamma, bari in faɗa miki, da na je ɗauko su tare na same su suna ta soyewa, na ce iye auta kenan, abin ya matso kenan. Ka faɗa min komai, kina da wata uwar da ki faɗa min komai, kina da wata uwar da ta wuce ni ne? A'a mamma. To saki ranki, faɗa mini komai. Nan Shatu ta kwashe kaf labarin Usman ta gaya wa mahaifiyarta mai shine ta ce shikenan. Menene ma sunan shi? Usman Muhammad Kasim. Mamma, da matsala ne? A'a auta, dan gidan abokin abban ku ne ai. To sai dai mu ce Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi. Suka amsa da amin. A gefe ɗaya kuwa, a can garin Kano, Usman ya koma gida lafiya. Bayan ya huta ne umman shi ta kira shi. Gani umma. Yauwa babana. Alawiya ta zo min da wani magana. Bai jira me za ta ce bai ce wato yarinyar nan sai da ta same ki. Amma umma, ban san ya abin yake ba, ban san ranki ba, amma ni dai ina da wadda nake so. Ni ban taɓa son Alawiya ba ko kaɗan. Auta, to menene yasa ba za ka haɗa biyu ba? Umma, ba ni da sha'awar auren mata biyu. Maganar gaskiya nake faɗa miki. Idan dai har abin ya kai ga haka, to ba wani abin da zan iya ba, zan yi adalci tsakanin su ba. Shi ɗin ma addu'a ta yi masa na neman alkhairi a tsakani. To ita yarinyar yar ina ne haka? Umma, a Kaduna take, sunan babanta Alhaji Abdullahi Yusuf. Ba dai yar gidan Baffa ba? Umma, ni dai ban ma san wani Baffa ba ne, amma dai sunan mahaifinta haka yake, kuma custom ne. Shine Usman, ai abokin babanka ne shi ɗin, kuma sosai amininsa ne. Dama kin san shi ne? Eh, Usman abbanta aminin mahaifinka ne ba kaɗan ba. Umma, idan abba ya dawo to da Allah ki faɗa min. Kar fa ka damu auta, ai wannan mai sauƙi ne. Allah dai ya ma albarka. Ya amsa da amin, ya tashi ya fice. Da yammaci lis abban Usman ya dawo, sai da ya kimtsa ya ci abinci ya huta, matar shi ta masa bayanin komai. Ba ƙaramin farin ciki ya bada jin wannan batu, fatan su Allah ya sa alkhairi. Bayan sallar magariba Alawiya ta zo gida, Umma ta fara cin karo da ita, kallonta kawai bata yi ba, ta tafi da gudu gudu ta shige kicin direct. Bayan ta yi ne ɗakin Usman ta nufa suka gaisa. Alawiya: Na'am umma. Na san zaki tunanin Usman ko ya yadda ko na masa magana, bai ɓoye mini komai ba. Akwai wadda wai yake so a halin yanzu, maganar ta ma ta isa wurin mahaifin shi, amma ki haƙuri, kin san babu yadda za a yi ka auri mijin da ba naka ba. Umma, na gode sosai. Babu komai Alawiya, Allah ya yi albarka. Ta amsa da amin ta wuce. Ta so ta haɗu da Usman, amma ina kash, bata same shi ba. Shi kuwa yana ɗaki yana zuba lob da masoyiyar shi a bar ƙaunar shi. A can garin Kaduna kuwa, Abban Shatu ne a zaune da Mamma suna magana kan yadda suka yanke na yaran nan suna gama makaranta da sati guda. To Allah ya kai mu lokaci. Ita ma bayani ta mai kan Shatu, ya yi farin ciki da jin hakan ɗin. Alhaji, su ma ya kamata su zo a yi magana, ina ga haka zai fi. To ki sanar da Shatu ta faɗa wa yaron nan ya turo iyayen shi idan sun shirya, insha Allah. Gobe gobe ma daga nan labari zai canza kuwa. Washe gari Mamma ta gaya wa Shatu abin da abban su ya ce, ta koma ɗaki ta kira shi. Bayan sun gama waya ne ta faɗa masa ya turo iyayen shi. Murna a wurin shi ba a magana. Daga nan suka yi sallama.
A zaune suke baki ɗaya inda Shatu take sanar da mahaifiyarta za su je Yola su yi koda sati ɗaya ne, da ƙyar ta amince, amma fa sai dai tare da Majid za su je. Sun yi na'am da haka. Abban su kuwa suna dawowa suka faɗa mai, shi ma yayi na'am. Kafin nan su shirya su je wurin ƴan uwan Suhaima, suka gaisa tukunne ya sa musu albarka suka wuce. Washe gari da suka tashi suka yi ayyukan su tsaf, suka shirya suka kammala komai tukunna suka tafi. Shatu ce mai driving, kai tsaye hayin banki suka nufa. Sun daɗe kafin su yi haka, inda daga nan ne suka caɓa adonsu suka yi komai suka wuce, sai albarka yake sanya musu. Nan suka haɗu da ƙawa abokanansu na school inda aka fara hiran yaushe gamo. Ba su samu time ba, inda suka yi alkawari za su zo za su je sauran gidan friends ɗinsu idan suka dawo daga Yola. Tunda suka koma suka fara shiri kamar wadda za su je wani ƙasa, sai da suka haɗa komai. Bayan sun yi sallar isha'i sannan suka wuce cikin gida inda suka je ɗaki sai 10. Bayan sun gama ne sai, "Sister, dan Allah kunna mini hotspot ɗinki," cewar Shatu. To, ta amsa da shi. Bayan ta buɗe mata ne suka fara chatting da Usman. Chatting suke yi inda bai ishe su ba sai da suka ƙara chatting bai ishe su ba sai da suka ƙara da waya. 12 na dare sannan suka gama. Yau da su Suhaima za su tafi Yola, ƙarfe 9 za su tafi. Shi ma Majid da wuri ya tashi, tun taran bata yi ba suka gama komai suka kama hanya. A sauƙan lafiya. Wannan takaitacce kenan. A can garin Kano kuwa, Usman ya sanar da iyayen shi batun maganan Shatu. Ranar Friday za su je saboda abban shi na da wasu issue shi yasa. Alawi yana zaune a gidan su Firdausi, tana jira su gama su je gidansu ƙawarsu. Daga nan sai a yi gidan su Husna ɗin ma. Allah dai bai yi ba. Da Allah ke sauri mana, lokaci na ta tafiya ba. Haba ƙawata, ki haƙuri, yanzu zan gama. Sai da ta kai minti 15 kafin ta tashi su tafi. Baki ɗayansu suka je gidan su Husna inda suka haɗu suka je sun ci abinci sun yi sun sha, sannan suka sauko da suka sako chaptan Alawiya, inda anan take gaya musu yadda suka yi da umman Usman. Alawiya, ni fa a nawa tunanin da kin yi haƙuri zai fi, tun da dai kin ga baya son ki, kuma ko ya aure ki wahala zaki sha. Mustapha yana matuƙar son ki da gaske, amma kin tsaya kina biye ma wadda baya son ki. Haba dan Allah ki daina mana. Ya kamata kan ku fahimtar da ita Husna. Tuni jikinta yayi sanyi. Shikenan Husna, na gode sosai da shawaran da kika bani, insha Allahu kuma zan yi amfani da ita. Alawiya, me abin godiya? Menene? Dama haka rayuwa take, don haka kar ki ji komai. A nan suka ci gaba da hira, inda kafin nan sai da suka kai har yammaci kafin su yi gama komai. Kar ki manta da maganar ƙarshe da na gaya miki. Ba zan manta ba. Bye bye, sai mun yi waya. Nan suka hau keke napep zuwa gida. Abota kashi na huɗu. A ci gaba da labarin namu kuwa, a ɓangaren masu tafiya Yola, ba su isa Yola ba sai ƙarfe 4. Shatu an zage sai bacci ake yi saboda ta gaji a mota. A haka ne suka iso, sai da suka gama komai tukunna suke hutawa. Bayan sun isa ne suka tarar da matan tana ta murna dai muna da manyan baƙi ashe. Wurin zama aka ba su. Bayan sun gama komai sun gaji, an ba su abinci da abinci da na makulashe, sai da suka yi ƙar suka baje a kan gado. Sista, na gaji, cewar Suhaima. Haba, baki kai ni gajiya ba, kin ga bari na ɗan yi wanka na kwanta tukun, don wallahi na gaji. Hakan kuwa dukansu suka yi sai kwanciya. Mai gidan ne ya sallama alamun ya dawo, inda sai da ya huta yake tambaya, har yanzu ba su iso ba ne? A'a, sun iso, suna baccin gajiya ne. To alhamdulillah. Su Rabi'a sun dawo ne ko ba su dawo ba? Sai an jima ina ga. Nan da suka ci gaba da hira. Irin sallar magariba ne ya tada su, sai da suka yi sallah kafin su fito, inda anan suka kafa daban hira na yaushe gamo. Su Rabi'a ma sun dawo yayin da ƙanwarta Hanifa, hakan ya sa hirar sun yayi nisa sosai, ba su ma ji wani bacci ba. Usman ya yi ta kira yau da yakan ba su daɗe ba suna waya. Sallama ta idan ta gaji sosai. Ita ko Suhaima sun sha hiransu kafin su yi sallama, inda ta koma ɗaki ta kwanta. Washe gari sai ƙarfe 12 suka samu fitowa, inda suka zo har an gama gyaran gida an yi komai tas. Gaisuwa kawai suka yi da matar gidan ɗin, kasancewar shi mai gidan ya tafi kasuwa. Nan ma hira suka ƙara, suka shirya suka karya. Da yammaci ta ɗan gabato lokacin da suka je gidan ƙanwar mamma, inda a nan za su kwana mata biyu. Sun tafi mata da tsaraba da tarban da suka samu ba kaɗan ba. Sun zagaye dangi, shi ma Majid ya haɗu da abokanan shi bila adadin waɗanda suka daɗe ba su haɗu ba, wadda ashe suna Kaduna bai sani ba, sai daga baya ne ya karɓi lambobin su tukunna.
Kwanci tashi babu wuya a wurin Allah. Yau dai su Shatu sun yi sati guda da za su yi a Yola, gobe kuma za su tattara su koma. Sun samu abubuwan arziki na tsaraba ba kaɗan ba. A ɓangaren Usman, iyayen shi sun je an tsaida magana saboda abban su ya musu bayanin komai har da na Suhaima, kuma sun aminta da haka. Ita ma ɓangaren Alawiya ta yi haƙuri da Usman, ta nemi su sasanta abinsu. Shirin da suke dai a halin yanzu ba magana, kuma suna zuba soyayya ita da Musti nata. To ga dai Musti ɗan Gombe ma da nashi matar. To Allah Ubangiji ya ba da zaman haƙuri da ƙazantar ɗaki, in ji masu iya magana. Ƙarfe 3 daidai wannan karo suka iso gida, inda gida ya haɗu da murna, amma dai Suhaima duk lokacin da ta je gidansu sai ta tuno da iyayenta, ta yi musu addu'a iya iyawarta. Watanni dai sun gota, gashi a halin yanzu su Suhaima za su koma makaranta. Ranar da za su tafi iyaye ne suka kai su kamar koyaushe, inda Majid ne yake tukawa. Ya musu alkawari duk bayan sati 2 zai rinka zuwa. Daga haka suka yi sallama suka tafi, su kuma suka je hostel ɗinsu. Sun gama komai da komai suna kwance, Alawiya da kayanta ta kwanta inda suka shigo Shatu na waya da Usman. A daidai wannan lokacin kuwa makaranta dai babu daɗi tunda babu shi. Tsayuwa ta yi da wayar ɗin ba tare da ta kashe ba. Alawiya, menene ya kawo ki ɗakin mu? Haba Shatu, yau dai ba faɗa na zo mu yi ba, haƙuri na zo na baki na abubuwan da suka faru. Na zo na baki alaƙar da ke tsakanin na da Usman ne. Babu komai, na gode. Nan suka yi sallama suka fita, ita kuma ta ci gaba da wayanta inda sun jima kan su yi sallama. Tunda suka dawo yanzu dai ta mai da hankalinta wurin karatu. Duk sati 2 Majid yakan kawo musu ziyara, wani satin ya zo musu da komai. A sati na gaba ne da ya zo musu da takardan aiki da ya samu. Wannan karo dai su uku suka zo da shi da Auwal da Ahmad, abokanan shi ne. Sai kusan magariba suka yi musu sallama suka tafi, inda Usman bai da ranar zuwa, koyaushe ta raya masa zuwa yake yi, babu wani batun wani yau a lokaci sati wani waye. Exam suka fara a wannan sati kuwa ba su daɗe ba ko suka gama komai da komai. A halin yanzu sun gama makaranta, sun ga ƙarshen biro kenan. Ha, tun da suka koma gida mamma ta shiga gyara musu na abubuwa ba kaɗan kaɗan ba, yayin da su ma suna iya bakin ƙoƙarin su ganin sun agaza wa mamman su. Kwanci tashi babu ya a wurin Allah, hutu ya ƙare, sun koma makaranta. Iyayen Usman sun kai komai da ake buƙata na kayan aure, yayin da na Suhaima ma su Abba su ne masu haɗa komai dama. Abban su gidan shi ya gama komai. Gidan shi na Nasbat ya ba wa Majid domin ya zauna. An gyara gida yayi kyau, yayi daidai da kasancewar yanzu Majid bai cika zama ba, shi yasa baya samun zuwa duba su akai-akai. A ɓangaren Usman kuwa sabon gida aka saya mishi a Court Road, yayin da shi ma ya samu aiki a Zenith Bank. Gidaje dai sai shiri suke yi ba kaɗan ba, ‘'yan uwan Suhaima ba a bar su a baya ba, abubuwa da dama suna nan sai shirye-shirye ake yi da ke kawai akwai kuɗin ɗin babu wasa. Bayan watanni 2 su Shatu suka gama komai, su ne na hango su baki ya ƙi rufuwa, sai zabga selfie ake ta yi ana murnan kammala makaranta. Wani ɓangare suna murna, wani ɓangare suna jin babu daɗi na rabuwa da friends ɗinsu. Yanzu kan da yafiyar juna suke yi, inda aka ci gaba da yafiyar juna ana jin wani yanayi, yayin da Majid yake faman jiran su domin su kaɗai yake jira ya ɗauke su, inda ya kira Suhaima kafin su bar maurin ɗin sai da suka rurrungume juna da ƙawayensu ana yi wa ABU bye bye na bankwana an tafi. Tafiya suke hankali kwance, ba wani gudu yake ba. Suhaima ce a gaba, Shatu na baya tana chatting da Usi ɗinta, sai murmushi take yi duk abin nan Majid na kallonta. Little sister, wai murmushin me kike ta yi haka ne kam abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa? Ba za ka gane ba ne yaya. Ta yaya zan gane bayan baki ganar da ni ba? Zancen ta watsar ta ci gaba da hidimanta. Minti 30 ne ya kai su garin Kaduna. A ƙofar gida suka yi fakin, sun ga yanayin gida ya canza, mutane suna nan a ciki. Nan fa suka fito suka yi gida inda suka kutsa wa yau Allah, inda suka ga Sai shirye-shirye ake, an yi gyaran gida, an masa kwalliya da komai. Ta ko ina mutane ne birjik. Nan fa suka rungume juna da ƙawayensu da suka gani ana ta murna, inda suka samu suka shirya su ma suka sa dogayen riguna, komai nasu iri ɗaya fa ake musu. Hidimar walima aka yi ci gaba da har magariba, daga nan suka gama. Mutane sun yi yawa, inda aka yi sallah, aka yi bankwana, aka rarrabu. Gida dai ya yi shiru, an watse bayan gama walima. Dukansu suka koma, inda Shatu ne ta fara wanka, yayin da Suhaima ma ta je ta yi. Tunanin iyayenta ya addabe ta, kasancewar ga bikinta ya zo, duk da ga 'yan uwan iyayenta ne. Allah sarki, sista, menene ya faru kike kuka haka kuma? Shatu, na so a ce wannan rana iyayena suna nan sun ganta, don ba su da burin da ya wuce su ga na kammala karatu su aurar da ni. Mu je zuwa na gaba, tare suke.